Akan Gaskiyata, babi na 103. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa jikinsa akwai gajiya. Aisha kanta gajiya ce a jikinta. Saboda gidan ya kuma cika, dole ta shiga ɗakin Ya Khalil don ta ɗan gasa jikinta ta samu su kwanta. Toilet ɗin ɗakin ta baƙi na ta layin shiga. Bata yi ma zaton yana gidan ba. Ai kam babu kowa a ɗakin. Ta sauke Abdallah da ke goye a bayanta yana ta barci. Amma ta ce dole ne ta rinƙa goya shi yana jin ɗumin bayanta. Yanzu ma ana kiran sallar magariba ta ce ta ɗauke sa ta goya shi. Kar kuma ta sauke shi sai an yi sallar isha'i. Babu yanda Aisha da za ta yi, dole ta goya gudun jarabar Amma. Saman gadon Ya Khalil ta kwantar da shi. Barci yake yi har yanzu. Ta lulluɓe shi sannan ta shiga bayin. Tana shiga, kamar jira yaro yake ya fara kuka yana wuntsulawa. Ya Khalil ne ya shigo ɗakin da nufin ɗaukar abu ya fita, don ɓangaren Baffa ya kwana ma jiya. Da sauri ya ƙaraso gaban gadon yana faɗin, "Ya salam, Jiniyo, me ya faru kai kaɗai a ɗaki? Ina Aishan?" Ya ɗauke sa ya saka a kafaɗa yana jijjiga shi. Sai kiran sorry yake yi, "Sorry my darling, bar kuka ka ji?" Aisha na toilet tana jiyo su. Ai kam ta yi ta dariya. Kusan mintuna 20 sai ga ta ta fito. Buɗe ƙofar ne ya saka Khalil juyowa yana kallon ta. "Yanzu dama kina cikin ɗakin nan amma kika bar sa yake zunduma kuka haka? Kai Sadauki, wannan ne zunduma kuka? Kuma fa wanka na yi. Ajiye sa kenan na shiga wanka, ya fara kukan. Allah yaron nan ya cika wayon tsiya. Shi kenan da ya ji babu motsin mutum kusa da shi sai ya yi ta ma mutane kuka? Allah akwai takura. Shi kenan ba ni da aikin yi sai na gadi. Yanzu ma da mutane kenan. Ina ga kowa ya tafi kuma. To menene aikin naki idan ba rainon mu ba?" Ya yi maganar yana sauko da Jiniyo daga kafaɗarsa. Ai kam idonsa ƙyar a buɗe. Dariya Ya Khalil ya yi, ya sumbaci kumatunsa. "Shirley, zo ki ga abin dariya. Wai fa idon yaron nan ƙyar a buɗe." Dariya ita ma ta yi, ta matso kusa da su. "To kalla fa don Allah. Anya ba kai Jiniyo ya biyo wayo ba? Ha ha ha, ai ke ma ɗin gwana ce a fagen wayon. Kuma ai dama kyan ɗa ya gaji babansa ko?" "Haka ne kam." Aisha ta yi maganar da dariya. Kwanciya Khalil ya yi a kan gadon ya ɗora Jiniyo a saman cikinsa. Ya kalli Aisha da ke saka kayan barci. Shi ba za a yi masa wankan ba ne? Juyowa ta yi ta ɗan kalle su. Sannan ta maida kanta ga madubi tana tafke gashinta ta ce, "Ai Amma ta masa tun ɗazu bayan an yi sallar magariba." "Ok, Amma ko fitina. Yanzu dai bata san kina ɗakin nan ba, da yanzu ta shigo. Ban san me yasa take min haka ba." Zama Aisha ta yi a bakin gadon kusa da kan Ya Khalil tana ‘yar dariya. "Ka bar Amma ka ji? Ai yanzu hira da Inna ne ke ɗauke mata hankali." "Haka ne, amma me yasa take ta wani kaffa-kaffa da ke?" "Ca ta yi idan fa ina shige maka sai ka kuma min wani cikin. Wai kuma ga Jiniyo ƙarami ne." Ba shiri Khalil ya tashi zaune yana ‘yar dariya. "Kai, amma dai tsohuwar nan da raina ni. To ban san kina jego ba ne ko me? Ta ma maida ni wani bunsuru Alƙur'an." Dariya Aisha ta yi ta masa har da tuntsurawa. Tuni dariyar ta Aisha ta fara narkar da Ya Khalil. Dama ga ta a cikin kayan barci. Jegon kuma ya saka ta yin shar. Ta kuma murjewa da ‘yar ƙiba. Kasa haƙuri ya yi, ya ajiye Jiniyo a gefe ya matso kusa da Aisha. Ta shagala cikin yi masa dariya, ta ji ya kwanto ta a jikinsa. Kafin ta yi yunƙurin ƙwacewa kam, bawan Allah ya haɗa bakinsu waje guda. Sun lula wata duniyar. Kukan Abdallah ya dawo da su hayyacinsu. Yaro kamar ya san me ake yi, ya daddage ya challa kuka. Dole suka saki juna suka dawo gare shi. Kunya duk ta ishi Aisha. Khalil ya ɗauko sa ya ɗora mata a cinya yana murmushi.
Ina ga fa yunwa Jiniyo yake ji. Kan Aisha a ƙasa ta karɓe sa ta fara shayar da shi. Cike da sha'awa Khalil yake kallon su. Ji yake tamkar ya haɗiye su. Waya ya ɗauko ya fara yi musu hotuna, sannan ya matsa tare da rungumo Aisha jikinsa, ya manna mata kiss a kumatu, ya ɗauke su a haka. Ranar dai haka Ya Khalil ya yaudari Aisha ta kwana a ɗakin, duk da dai bai mata komai ba. Washegari kuma baƙi suka yi ta tafiya ɗai-ɗai. Cikin kwana 2 kowa ya kama gabansa, kai ka ce gidan bai tara kowa ba. Daga nan kuma sai bikin su Muslim. Amma ta ce sai Aisha ta koma ɓangarenta ko kuma ɗakin Ummi amarya. Khalil ya yi tsalle ya dire a kan bai amince ba. Amma kuma ta ce bai isa ba. An kai ruwa rana kam kafin ya yarda. Don dole Aisha ta koma ɓangaren Amma. Sai da Baffa ya saka baki ma sannan. Ai kam ya yi ta fushi da kowa a gidan, har ma ita Aishan kanta. Daga ƙarshe ma wani aiki ya taso masa, ya shirya ya tafi France bayan sati 3 da haihuwar Abdallah Jiniyo. Kwana 2 kenan da dawowar Khalil Najeriya, har yanzu kuma fushi yake yi da Aisha. Zai dai shigo ya ɗauki Jiniyo ya fita. Amma ma baya kula ta, yana dai gaishe ta, amma babu hira. Yau ta kasance ranar Monday, da wuri Khalil ya yi shirin ofis. Ko cikin gida bai shiga ba, ya fice da hanzari. Adams ya buɗe masa mota ya shiga, bayan sun yi salute nashi. Tafiyar mintuna ƙalilan ce ta kai su. Zamansa babu daɗewa a ofis ɗin sai ga kira ya shigo wayarsa. Dubawa ya yi, kasancewar wayar ofis ce. Ganin ogansa ya saka shi ɗagawa da hanzari. Cikin girmamawa ya gaida shi, sai kuma na ji yana faɗin, "Ok sir, ga ni nan zuwa to." Yana yanke wayar ya miƙe ya ɗauki wasu takardu ya fice. Sai da ya yi knocking aka ba shi izinin shiga, sannan ya tura ƙofar ya shiga. Ya kame, tare da salute na ogansa. Fuskar oga ɗauke da murmushi ya nuna masa wajen zama, bayan ya maida masa martanin salute ɗin. "Jay, ya iyali? Da abokina Abdallah?" Murmushi Ya Khalil ya yi ya ce, "Yana nan lafiya sir." "To Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa ya fi ka jarumta da ƙwazo." Murmushi sosai Khalil ya kuma yi, wanda har ta kasance haƙoransa suka bayyana. Yana son a yaba masa ɗan Abdallah ɗinsa. Ya ce, "To Allah ya amince sir." Oga ya ‘yar dariya, tare da miƙa ma Khalil wata leda mai azabar kyau. "Ga wannan Jay, gobe idan Allah ya kai mu, su za ka saka, kuma kai da madam za ka zo." Cike da mamaki Khalil ya karɓi ledar, ya ɗan leƙa cikinta, sannan ya kalli ogan nasa. "Sir, wani abun ne za a yi?" "A'a, kai dai ka saka kawai. Kuma sai around ƙarfe 11 za a zo a ɗauke ku, insha Allah." Kasa cewa komai Khalil ya yi, sai jinjina kai yake, tamkar ƙadangare. Oga ya yi murmushi, tare da basar da zancen ya ce, "So, ina takardun da na ce ka zo da su?" Miƙa masa Khalil ya yi. Oga karɓa ya ɗan yi ya dudduba, sannan ya ɗago ya kalli Khalil ɗin. "Ehem, Jay, akwai wani aiki da ya taso mana again, so za mu yi meeting a kan batun next week insha Allah. Kuma aikin, gaskiya dole ne kai ne ke da zaurar yinsa, don waɗanda za a kama ɗin sai da irin ku a wajen. Amma ga waɗannan ka duba, wani ɓangare ne na bayanan. Zan turo maka sauran ta network." "Ok sir, za ka iya tafiya abinka." Miƙewa ya yi tare da kamewa da yin salute na oga, sannan ya fice. Tunda ya dawo ofis yake ta juya maganar ogan nasu. Bai dai buɗe kayan ba, ya maida hankalinsa akan binciken bayanan da oga ya bashi, akan aikin kuma da yake tunkaro su. Ya ja tsawon lokaci a binciken, ya ji alamar shigowar message a wayarsa. Kamar ba zai duba ba, sai ya ɗauka. Lambar Aisha ya gani.
Ya saki guntun murmushi, sannan ya buɗe saƙon. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai sanadin farin cikina. Ina fatan kana cikin kwanciyar hankali da walwala a halin yanzu. Alkhairin Allah ya ci gaba da yalwatuwa a duniyarka. Allah ya tsare min kai daga idon mata masu kare ma mazan mutane kallo. Jiniyo ya ce daddynsa ya kasance cikin ƙwazon aiki da farin ciki. Gefe kuma, ya rinƙa tuna mamansa, ya yi mata uzuri, a daina fushi da ita, ba laifinta ba ne. Ita ma tana kewar bakandamiyar rayuwarta, wato Abban Jiniyo. Bai san sanda wani murmushi ya suɓuce masa ba. Ya kuma maimaita saƙon sannan ya tuntsire da dariya. Kai yarinyar nan, 'yar ƙarama da ita ta iya kishi. Cikin lumshe idanu ya sumbaci message ɗin. Shi kansa, fushin da yake yi dauriya kawai yake yi. Amma yana kewarta, yana so ko ɗan kissing ɗinta ya yi. Amma Amma ta kafa ta tsare. Buɗe idanunsa ya yi, sannan ya yi dialing ɗin number ɗinta. Har ta katse ba ta ɗaga ba. Kasa haƙuri ya yi, ya kuma kira. Bugu biyu kuwa ta ɗaga. Murya can ƙasan maƙoshi ta ce, "Hi, my lollipop." Lumshe idanun ya kuma yi, da ƙyar ya iya furta, "Aisha, kin raina ni ko? Ki min laifi amma ki maida shi wasa? Oh my God! Ni na isa na yi wasa da jarumi mai zarra irin Jay? Kar fa ka manta, Jay ne, kuma Jay baya son raini. Ai min afuwa, komai aka gani na yi akan kuskure ne, amma ba zan sake ba." Jiniyo na taya amminsa ba da haƙuri. Ka ga ma kuka yake shirin yi, har ya fara taɓe baki. Kai haba dai, Allah kuwa. Ta yi maganar tana kara wayar kusa da Jiniyo. Ai kam tamkar jira yake ya fashe da kuka. Kai, dama da gaske kike yi? Please, bana son jin kukansa. Ki ba sa abincinsa. Shagwaɓa murya Aisha ta yi ta ce, "To ka daina fushin da ni." Ka daina? Please. Ai wancan laifin daban, ba mu abincinmu kuma daban. Na ji, to amma na ci albarkacin Jiniyo, sarkin wayo. Shi kenan na yafe miki. Komai ya wuce. Amma sai ki shirya tarbata yau ko? La, sadaukina, ba fa mu yi 40 ba. Na sani ai. Amma ko da ba zan je city ba, sai a bar ni na ɗan rage zafi. Kamar Aisha na gabansa ta rufe idonta. Kai ya Khalil, Allah kai ma wani lokacin baka da kunya. Ha ha ha, ko sholi na? Eh mana. Tom, na zama mai kunya. Ki bar ni na yi aiki, in ba so kike na zabga musu shirme ba wallahi. Duk kin wani narkar da ni. Wata 'yar dariyar kissa Aisha ta yi. Ta yi masa siririn kiss, sannan ta yanke wayar ba tare da ya shirya ba, sai dai ya ji dip. Da sauri ya kalli wayar. Ya koma ya lafe jikin kujerar yana faɗin, "Ya salam, yarinyar nan za ta karni wallahi." Sai bayan isha'i ya dawo gidan. Ɓangaren su ya shiga, ya yi wanka ya kimtsa, sannan ya zura jallabiya kalar ash. Ya fesa turare, ya ɗauki ledar da ogansa ya basa da wata ledan da ya ɗan yi ma Aisha siyayyar toshin baki. Ya fito. Da sallama ya shiga falon na Amma. Babu kowa a ciki sai Mufida da ke barci a doguwar kujera. Da alama ba da shiri barcin ya kwashe ta ba, don har da waya a hannunta. Jiyo Amma ya yi tana karaɗi ita kaɗai a waya. Da alama waya take yi da Uncle Ma'aruf ko kuma wani. Saɗaf-saɗaf ya shige ɗakinta. Yana kyautata zaton Aisha na can. Ai kam kan gadon Amma ya hango ta zaune tana ƙoƙarin saka ma Jiniyo famfas. Ƙofar ya saka ma key sannan ya ƙarasa gare ta. Ta ɗago ido tana masa sannu. Zama kusa da ita yayi yana amsawa, tare da saka ɗan yatsansa cikin hannun Jiniyo. Shi kam ya kama ya riƙe gam kamar ya san meye. "My sweet, ka wuni lafiya?" Aisha da ta gama saka masa famfas ɗin, ta ɗago sa ta ɗora masa a cinya tana faɗin, "Ƙalau ya wuni, sai dai kewar Abba ko baffanmu."
Ya Khalil ya karɓe sa yana murmushi, ya sumbaci fuskar yaron. To ni ma na dawo, ina ta kewarku. Yaro na fa sai ƙara ƙiba yake yi. Allah nononki yana da kyau 'yan mata na. To masu sauraro, bari mu dakata.